Kwana 21, kashi na huɗu. Ci gaban labarin. Haɗa hannuwansa yayi yana mai ci gaba da kallonta. Ita ma shi ɗin take kallo, sanye yake cikin wani ɗanyen yadi ruwan ƙwai, ɗinkin gajeriyar riga. Ya saka hula sosai yayi kyau. Combination ɗin gashin gemunsa ya ƙara ƙawata fuskansa. Waye kai da za ka yi min dole ni da gidana? Ɗan maula? Kwaɗayi ya sa ka ka tafi ka yi wa daddy na asiri har ya aura maka ni. Kuma mark my words, wannan auren ka yi shi a banza. Ni ban san da shi ba kuma ni ban yi ba. Ta faɗa tare da juyar da kanta gefe. Murmushi ya yi, shi fa sam wallahi kalamanta ba sa ɓata masa rai. Hasali ma shi dariya take basa. Ganin yanayin maganar tata saboda very calm take yi. Wanda da gani ka san bata saba da hayaniya ba. Gashi Hausarta ma ba fita take sosai ba. Amma ita nan gani take masifa ce take. Ganin Ashiru ya tada mota ya fice, gashi kuma lokaci ya ƙure mata ne ya saka ta jan tsaki ta ƙarasa gun motar ta buɗe back seat ta zauna. Murmushi ya ƙara yi tare da cewa, "Kin manta ni ba driver ɗinki ne ba? Ko ki dawo gaba ko na fasa kai ki." Ya faɗa tare da kallon fuskanta bayan ya duƙo cikin motar yana sakar mata wani kahirin murmushi. Kallonsa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "I hate you." Daidai wayar tana ƙara. Kallon wayar ta yi ganin namba ɗin kamfani ɗazu. Kamfani da ta zo aiki ne ya saka ta saurin buɗe motar ta fito tare da komawa gaban. "Gani nan kan hanya." Shi ne kawai abin da ta faɗa da Turanci ta ajiye wayarta. Tada motar ya yi ba tare da ya ƙara kallon gefenta ba. Ita kam buɗe system ta yi ta fara aiki. Mintuna 11 suka kai su katafaren wurin. Fili ne ƙaton gaske kamar gari uku. Sai dai akwai wani ƙaton kamfanin gefe da manya-manyan injins sun kai 100. Sai manyan motoci kantoci kusan 50. Ma'aikata ce dai babba, ga rocks rocks can nesa kaɗan kala-kala. Parking ya yi wurin da ya dace ba tare da ya yi mamakin ganin ba tare da ta yi mamakin ganin an zo gun ba. Ba tare da ta faɗa masa ba ta fito tare da kiran namba ɗin da aka kira ta da ita. Jinginar da kujerar motar ya yi tare da kwantawa ya bi bayanta da kallo. Ganin yadda mazaunanta suke juyawa. Wurin daga ciki ya yi masifar tsaruwa kamar ba a gida Najeriya ba. Fas kusan harkar mining ita ce babbar harka a wannan lokaci da Chinese da 'yan Najeriya suke yi yanzu. Da alama mai wurin nan ya taka ƙasa ya zauna da ƙafarsa domin duk 'yan China ne a ma'aikatansa, babu baƙar fata ko ɗaya. Wuri Okibe ya bata wanda yake shine MD na wurin. Cikin girmamawa suka gaisa, na yi mamaki ƙwarai yadda take magana cikin girmama mutane. Bayan ya shiga yi mata bayani akan yanayin duwatsunan nasu da suke da kala 10 ya ɗauko mata da kuma saka ebe, shi ma Chinese ne, ya nuna mata a na'ura ɗaya bayan ɗaya. Murna ta shiga yi ganin ta samu dutsen da take so domin aikinta a can kamfani gare ta na ƙera tiles. Wannan tiles ɗin da muke takawa muna sakawa a gidajenmu, to shine aikinta, shine take yi. To tana son ta ƙara updating ɗin kamfanin nata, shi yasa ta zo da kanta gida Najeriya samun dutsen nan, kuma kwana 21 aka bata tabbacin zata yi kawai ta same sa a garin. Wanda har da don ta ƙara sanin wasu abubuwa ne akan dutsen ya saka ta zuwa da kanta. "Zan samu wannan trailer 30," ta faɗa tare da ɗaukan sa a hannunta. "Eh, za ki iya samu, mu je na nuna maki ainihin dutsen." Ya faɗa yana miƙewa. "Okay," ta faɗa tare da ɗaukan kayanta tana bin su a baya. Motar suka shiga ta kamfani. Bayan sun fito direba ya ja su har wurin dutsen masu masifar tsayi.
Sosai ta shiga farin ciki ganin yanda wanda take so. "Ok, ashe kuna da shi available kenan. Ko nan da kwana 3 zan iya komawa ko?" Ta faɗa tana murna. "Gaskiya ba na ce ba, saboda sai boss ya yi signing tukuna za a iya taɓa dutsen." Okiba ya faɗa da yaren Chinese. "Ok, to yana ina ne? Na je na masa magana domin urgent ne ke buƙatar abun nan." "Baya nan, zan yi magana da shi, duk yanda aka yi zan faɗa maki." "Ok, to sai na ji ka, thank you so much." Ta faɗa tare da shiga motar. Haurin motar Junaid suka tsaya, yana kwance idon sa lumshe. Sallama ta yi da Okibu, sannan ta buɗe seat, ta buɗe motar ta shiga. Ya ji shigowarta amma ya mata mursisi, ya yi kamar bai ji ta ba. "Kana iya tada mota mu tafi," ta faɗa tare da aza ƙafa ɗaya kan ɗaya. Yi ya yi kamar bai ji ta ba. Wayar ta ce ta hau ruri. Ta ɗauka tare da cewa, "Honey, na samu dutsen nan. Wow, congratulations." Na cikin wayar ya faɗa da yake a hands free ta saka wayar. "Thank you, babe. I think zuwa nan da 2 days zan dawo idan boss ɗin ya nasu ya saka hannu. Zan ma yi signing da kamfanin nasu, na ga suna da kayan aiki sosai. Gaskiya wannan babban wuri ne," ta faɗa tana ƙara kallon wurin. Jan motar da ya yi da ƙarfi ne ya saka ta yarda wayarta saboda tsorata da ta yi. Ta juyo gefe tana kallon sa. Shi kuwa gogon naku haɗa fuska nan tasa yayi tamau. Ni kaina ba zan iya gane yanayinsa ba a lokacin. "Kai wulaƙantacce, almajiri kwaɗayayye. Sai mi kake, kawai kai me kake ɗaukan kanka ne? Ka san wai ma ko ni wace ce? Wallahi da a China ne kai baka isa ka zo wurina ba. Tun farko da na san haka ne da Honey ya ce na zo da guards to guard to ko huɗu ne da." Bata ƙarasa ba ya ja wani wawan burki a tsakiyar babban titi na Abuja. Ya yi cak. A tsorace ta kalli titin, ganin yadda motoci ke wucewa manya da ƙanana. Kallonsa ta yi, "Are you mad? Ta yaya za ka parking a nan? Are you?" Bata ƙarasa ba jin wani wawan burki da motoci ke sha a bayansu. Sai horn ake masu, shi kuwa ya ƙi motsawa. Kallon titi kawai yake, ran nan nasa a haɗe. Cikin ƙanƙanin lokaci ya haɗe. "Go slow. Get out of this car," ya faɗa tare da daka mata wata wawar tsawa, wanda shi kansa ya rasa ma dalilin da ya saka shi shiga wannan yanayin. Tsakanin jiya da yau lissafinsa ya fara kwancewa ga baki ɗaya. Turƙa shi. Mu je zuwa dai masu saurare na. Akwai ƙura sosai. Ya faka mota tsakiyar titi, sannan kuma yana umartar ta ta hita ta bashi wuri. Ga yarinya bata san komai ba. Ko kuma na ce bata san komai ba a yanayin garin Najeriya. Irin ajigon yaran nan ne. Ku dai ku ci gaba da saurare na don kawo muku wannan ƙarshen da daɗin labarin nan namu da muka fara. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi min subscribe da like. Da ku ce har kullum 'yar amana Lovers. Na gode.